Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajo.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa cikin shirye-shiryen jaridunmu da ke zuwa kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda yanzu mun shigo zagaye na biyu na shirin, inda za mu yi sharhi akan wa'innan kanun da muka karanta muku tare da bakonmu. Barkamu da dawowa.
To wannan haka yake, masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Inda yau shirin ya karɓi bakoncin Injiniya Magaji Muhammad, wanda aka fi sani da Yaya Gombe, mai sharhi akan al'amarin yau da kullum da kuma fashin baki. Injiniya dai ba bako ba ne a dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida. Injiniya, barka da shigowa.
Abdulfatah, sannunka da ƙoƙari.
To alhamdulillah.
Barka da shigowa.
Hajiya Amarya, ina gajiya?
Alhamdulillah.
To Allah sanya alheri.
Tare da fatan an yi hutun ƙarshen shekara, hutun sabon shekara lafiya.
Amin, an yi wannan.
To lalle, domin na ga tun da aka shiga sabon shekara mu haɗu ba sai yau. Sai dai a yi ta waya da tura sakonnin gaisuwa da haka dai.
Wannan gaskiya ne.
To alhamdulillahi, a cikin labaran da muka karanto, bari mu fara da kallon kidaya wanda aka sanya ran da za a yi kidayan Najeriya, kuma akalla akwai ma'aikatan wucin gadi da za a ɗiba na dubban ɗaruruwa da za su yi wannan aiki ɗin. Idan ka kalli wato rahoton bincike na ita Majalisar Ɗinkin Duniya ta ke cewa daga nan zuwa shekara ta 2050 Najeriya za ta iya zamowa wato ta uku a duniya a yawan al'umma, wanda ake ganin cewa za ta fi ƙasar Amurka da dai sauransu. Idan ka kalli wannan kidaya, me ya kake ganin alfanunsa ga 'yan Najeriya da kuma wato a irin kuɗaɗen da za a iya kashewa da kuma irin tanadin da Najeriya take yi wa al'umma waɗanda suke zuwa da waɗanda suke nan a raye yanzu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Kaftan TV, mutanen Najeriya gida da kuma waje. A kafin in fara cewa komi, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci.
Wa alaikum salam.
Bayan haka, ina tunatar da shugabanni na ƙasa daga sama har ƙasa, da kan shugaban ƙasa har zuwa kansila.
Salam.
A yau abin da ya saura musu a kwanakin mulki, saura kwana 122 rak ya saura musu akan madafan iko, wanda yake yanzu yana ƙasa da kashi 1% na Abin da suka yi.
abin da suka yi.
So don haka ina fata ɗan wannan sauran lokacin na kirkin su, su yi ƙoƙari su abin kirki, ko za a tuna da su a rubuta sunansu. A Turanci ana kiransa da golden pen, a Hausa ana kiran cewa da alƙalamin zinari ko zinariya. To ina fata za su yi ƙoƙari su kyautata talakawansu. Bayan haka, dangane da neman bayani da kai akan maganan ƙidaya, ba Najeriya kaɗai ba, a duk duniya ƙidaya wani abu ne muhimmi sosai, domin ta ɓangaren ko hanyar ƙidaya ne kaɗai ake gane yawan al'umma ta kowace irin ƙasa ko kowace irin nahiya, kowace irin jiha ko local government ko kuma ward. Ta wannan ake ganewa. A amfanu wannan ƙidaya shine zai ba ku damar ku kimanta ko kuma ku tsara tsarin tattalin arzikinku ta ɓangaren lafiya, ku sa tattalin arzikinku ta ɓangaren noma, ku tsara tattalin arzikinku ta ɓangaren kasuwanci, ku tsara tattalin arzikinku ta kowace irin hanya. To ta ɓangaren gida ne kaɗai ake ganewa. To mafi yawan ƙasashe ba su bari lokaci ya ɗauki lokaci mai tsayi irin na Najeriya. Kusa a Najeriya ana cewa rabon su census tun 2006 nake jin, 2006 zuwa yau kuma kusan shekara 17 kenan. Kaga ya ɗauki lokaci mai yawa. Wasu average shekara 5, 6, 10 highest, amma na Najeriya abin ya yi yawa sosai. Muna fata ba za a sake barin abu ya ɗauki lokaci irin wannan ba. Kamar yadda ƙasashen duniya da yawa suna hasashen cewa a Najeriya shekara a 2050 ana tunanin Najeriya yawansu zai fi kusan wuraren duniya irin su China, India, America. To Wannan abubuwa duk dai hasashe ake yi da sauransu. Yanzu ana hasashen cewa muna sama da miliyan 200 Najeriya. To wannan shine zai biyo wa Najeriya damar cewa in suka yi din sai su ƙoƙari, a turanci ana kiransa adjustment na tsarin ƙayyade iyali, ko kuma su sami hanyar shigo da kuɗaɗe ta fanni daban-daban yadda zai tattalin arzikin zai ɗauki ƙarfin yawan al'ummar tasu. To in suka haka shine zai iya ba su tafiyar da taswirar ƙasar akan taswira mai kyau. Amma akasin haka, in suka bar abu kara zube, ba su plan, proper plan a turanci da ake faɗi ba, ko kuma tsari mai kyau, to alal hakika za ka ga cewa ana ta haihuwan yuyuyu da ba za a iya ilmantar da su ba, ba za a iya ba su ingantaccen abinci ba, ba za a iya kula da lafiyarsu ba. To alal hakika naka haka, to ba zai amfani ƙasar ba, ba zai amfani 'yan ƙasar ba. So abin zai zo ya zama wa Najeriya a wani lokaci mai zuwa din, result din zai zamanto ba ta positive result ba, zai zamanto result din zai zamanto a hagunce ne za a ce, ko kuma a koma baya, a bibi a koma baya, a maimakon a samu ci gaba mai ma'ana.
A baibai. Na'am.
Don haka ina kiran hukumomi da kan shugaban ƙasa zuwa kan waɗanda aka ɗora alhakin abin su yi ƙoƙari su amfani da na'urori masu kyau, tunda mun tabbatar shugaban ƙasa ya ba da kuɗaɗe masu yawa wajen sayan na'urorin kirki. To muna fata wannan hukuma ta ƙidaya ta sayo na'urori masu kirki, kuma muna fata cewa wannan hukuma za ta amfani da dokokin da suka kafa ta, su nemo ƙwararrun mutane wanda suka san aikinsu, wanda suke da ilimin haka, da kuma na'urorin wanda za su iya tafiyar da na'urorin daidai, sanin ilimin IT a turance, that is information technology, that is sanin computer a Hausa. A yi ƙoƙari a samu yau a samu jajirtattu wanda suka san suke da ƙwarewa akan wannan line.
Kimiyya da fasaha.
Kada a yi tunanin cewa wannan dan uwana ne, wannan surkata ce, wannan kaza, duk a tattara taron yuyuyu a saka su wanda ba za su iya fito da result mai kyau ba. Kaga kenan ba za a iya fitar wa ƙasar kitse a wuta ba.
Na'am.
Ina fata wannan hukuma za ta amfani da dama yadda shugaban ƙasa ya ba su kuɗi na kirki na siyo na'urori masu kirki. Muna kyauta tsammanin sun siyo su. Ta ƙoƙari kuma a nemi jajirtattun wanda suke da ilimin abun a ɗora su akai. In ba haka ba za aikin banza.
Wani irin Wani irin tasiri shi wannan ƙidaya ɗin yake yi wa 'yan Najeriya, yake shafan 'yan ƙasa da kuma alfanu ga ƙasa ɗin kanta?
A amfaninsa shine in har aka yi gidayen bisa sanin ka'idar su, bisa daidai alƙaluman daidai din, ba ɗora suka yi yawa ba ko suka kasa ƙasa. Kasan wasu jihohi tunanin cewa suna so su a ba su federal grant mai yawa, ko da ba su da yawan jiha kaza, su ma za su ce a ƙara musu misali. To wannan bai dace ba. Ko kuma wasu kuma duk suna da yawa ɗin sai su nuna cewa ba su da yawa. To nan kuma za a iya cutar da al'ummar jihar, ba za a iya tura musu hakkin da zai iya isan su ba. Don haka yana da kyau a adalci a kowane mataki, da kan gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, local government da kuma gundumomi, a faɗi yadda alƙaluma suke na gaskiya. To in aka haka za a samu mafita mai kyau.
Na'am, to wani irin matsaloli kake ganin za a iya fuskanta a gurguje a ɓangaren nan? Matsalolin da kake ganin za a iya fuskanta a ɓangaren gudanar da, tunda ka faro da wannan matsalar na cewar wata jiha ɗin sai ta iya ba da wani tanadi kake ganin gwamnati ya kamata ta yi ta ɗinke wannan ɓaraka?
A matsaloli babba da ake fuskanta duka baya shige matsala ta tsaro. In ba an kau da matsala ta tsaro a Najeriya, duk wani abu da ake so a cimma ba za a iya cin masa ba. Yanzu misali an kashe magudan kuɗaɗe wajen siyo ingantattun mashin.
Na'am.
Yanzu haka an yi training mutane sama da 750,000 na cewa za a ba su aikin da yake ba permanent ba,
Za a ba za a ba su za a
Na
temporary
horar
wucin gadi.
aiki, aikin temporary wanda za su
da su.
Na wucin gadi kenan.
na wucin gadi wanda za su yi wannan abu. To kaga ba ƙaramin kuɗaɗe aka kashe ba. To duk yawan kuɗaɗen da aka kashe, in ba an ƙoƙari an magance maganar tsaro ba, an kashe kuɗi a banzan. Kowa rai yake da shi, ba zai iya fita ma ya aikatar da abin da aka yi ba. Sai ya zauna a ɗakinsa ya kwamfutansa, ya danna figures da yake so, ya fidda result, ya dai nuna cewa ya ci kuɗinsa. Don haka muna fata gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi, Gwamnatin local government su iya ƙoƙarin su su tabbatar da tsaro ya inganta. Muna yaba wa shugabannin sojoji, 'yan sanda da kuma DSS. To muna fata ƙoƙarin da suke su ƙara namijin ƙoƙari a kan ƙoƙarin da suke, domin wannan gwamnati, kamar yadda nake faɗi a kullum, kwanakin da ya saura mata kaɗan ne. Yau kwana 122 ne rak ya saura mata. Don haka a cikin wannan ƙanƙanin lokaci su ƙoƙari mu ga wani hubbasan da za su yi da zai iya ba da result mai ma'ana.
Na'am, to ba ga wannan labari ɗin, mu dawo abin da shafi ɓangaren tsaro, wanda muke ganin cewar a yau dai ana ganin cewar saura wasu 'yan kwanaki kaɗan ne domin gudanar da babban zaɓe wadda za a yi shi a watan gobe 25 ga watan Fabrairu, amma har yanzu ana samun matsalolin tsaro a wasu yankunan ƙasar nan, wanda ga faye zama cikin labarin da ta karanta wani labarin da yake cewa an kashe, an sace wasu mutane 44.
Na'am. 47, inda aka yi awon gaba da amare makon guda biyu.
Allah sawaka. Ai ba ka ce akwai sauran, ba sauran kwanaki, kwanaki sun kare. Kwana 32 ya saura, da ana tunanin kwana 300 da kaza, 200 da kaza, 100 da kaza. Yau to wata ɗaya rak da kwana 2 ne ya saura maganar zaɓen nan. Wanda zaɓe kuma da zarar an yi shi, tsohon shugaban ƙasa ko yana kan mulki, tasirin mulkinsa ya riga ya tafi. Mafi yawan 'yan Najeriya sun karkata wajen sabon shugaban ƙasa. Don haka zaɓen nan ba ƙaramin tasiri zai ba akan gwamnatin kanta mai ci ɗin da sauransu. Muna fata su yi ƙoƙari su focusing akan maganan tsaro. Domin in ba tsaro na, ina tabbatar maka ko Federal Capital Abuja da ake ciki, wallahi mutane ba za su fita zaɓe ba. Kuma ina tabbatar maka mafi yawan 'yan siyasa, sama da kashi 75 zuwa 80, duk rajistan su a ƙauyukan su yake. To babu kuma mai tsoron mutuwa irin wanda ya san zafinta, wanda yake cikin jin daɗi da sauransu. Kamar mafi yawansu manyan siyasa, mafi yawansu suna cikin jin daɗi. To ina tabbatar maka mafi yawan sama da kashi 80 ba za su iya zuwa ƙauyukan su su zaɓe ba, in ba dai gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi da kuma na local government sun yi ƙoƙari sun huɓasa sun ƙara tabbatar da kyawun yanayin tsaro ya yi kyau. To in ba haka ba, kuɗaɗe da aka kashe da yawa akan maganan hukumar zaɓe, kuɗaɗen da aka kashe masu yawa akan na'urorin hukumar zaɓen za su zamanto a banza. Da ma an yi amfani da su a ɓangaren tsaron, to da kuɗin da za a kashe na ɓangaren na'urorin ma zai sauƙi. Da an yi amfani da su akan tsaron, kuɗaɗen da za a kashe a wajen lokacin zaɓen, a daɗisa kuɗaɗe da za a kashe akan maganan zaɓen, inda a kan maganan tsaro, inda tintin aka kashe aka samu ingancin tsaron ya yi daidai, to ba za a kashe su ba.
Na'am, to ba ga wannan mu shiga abin da shafi ɓangaren shi wato canje-canjen kuɗin da a yanzu ake ta dabar zaman ga an ta kiraye-kiraye, wato shi sarkin musulmi da gwamnonin ƙasar nan tare da kuma ƙungiyoyi daban-daban da al'ummar Najeriya da yawa wanda suna bayyana cewar har yanzu dai da ita wannan gwamnati da ita babban bankin Najeriya ta sanya ranar 31 ga wata wannan wata na daina karɓan waɗannan kuɗaɗe, mutane suna ta cikin.
Wato sauran sati ɗaya kenan. Inda kuma har yanzu ana ci gaba da ba mutane tsofaffin kuɗi kuma.
To alal hakika jama'a da yawa, ɗaiɗaiku, gwamnatoci, jami'u daban-daban sun yi ta kira. To babban kiran da zan yi shine ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, in ba an ƙoƙari an taɓaka hukunci akan masu laifi ba, to alal hakika duk kira-kiraye da ake zai zama to na banza. An san ko an kira ɗin, wanda ya kamata ya amsa kiran ko bai amsa ba, ba abin da za a masa. Dalilin da yasa mutane da yawa za su yi laifi amma ba za a hukunci akan laifin ba. To rashin hukunci akan laifin shi yasa kowane jami'in tsaro, a kowane jami'in gwamnati doka ta ɗora shi a kai, ya san daidai dokan, ya san rashin daidan, amma saboda ya san ba abin da za a ce masa ko an yi kira a kansa ko oho, ba zai damu ba. To ina fata Muhammadu Buhari ya amfani da kujerarsa da kansa ya kira gwamnan banki Emefiele ya gaya masa a ƙara wannan lokaci. In ba haka ba, ina tabbatar maka talakawanmu da yawa za su cutu. Ya san cewa talakawan nan kuma su suke constituting a ƙoƙari wajen zaɓensa, don dama talaka na Buhari ne, Buhari na talaka ne. To mun san haka, sun masa a kokuwa cikin dare, cikin ruwa, cikin rana don su ɗora shi akan kujera. To muna fata in ya kasa Ƙara lokaci akan wannan, to alal hakika sun masa ƙoƙari, shi kuma ya sakanya musu ta hanya mara kyau. Ba ma fata haka ya faru.
To amin summa amin. To har yanzu dai akwai a labarin da ina ganin cewar duk da lokaci yana ta hararo mu, za mu duba labarin nan da batun maganan ƙarin man fetur da ake ta gwamnati ta musanta wannan ƙari ɗin da ake cewa ta yi, da kuma irin wahalan da ake sha, da kuma yadda abu ya ƙici ya ƙi cinyewa. Ya kake kallon al'amarin?
To al'amarin da a kullum ina ɗora laifi akan gwamnatin tarayya, gwamnatin jihohi da kuma local government. Doka ce dai da ba a hukunci a kai shine. Inda a ce gwamnatin tarayya tana hukunci a kai, suwaye independent marketers a Nigeria ko kuma major marketers? Ba su kai subsidiary guda ɗaya under NNPC ba, dukkan su baki ɗayansu da answerable to DPR, Department of Petroleum Resources, Pipelines Products Marketing Company, ka kuma uwa uba NNPC. Har a ce wai sun je gidajen mansu sun ƙara kuɗin mai. Kai tsaye gwamnatin tarayya ta ce bata san da maganan ba. To ai rashin hukunci ya jawo haka. Inda gwamnatin tarayya, in mutum ɗaya laifi an taka masa birki, na biyu ba zai yi ba, ballantana na uku. To na ɗaya ya yi laifi ba a ce masa komai ba, na biyu ya yi laifi, na uku ya yi laifi. Kai, ina tabbatar bai shige sati 6 ba a nan Abuja wahalar mai ya ta'azzara, kwana gidan dogon layi a gidan mai da sauransu. A shugaban DSS, Alhaji Yusuf Magaji Bichi, ya fito ya ce ya ba su 24 hours, duk wanda bai sai da gidan a famfunan gidan mansa bai sai da duka ba, to alal hakika za a ƙwace lasisinsa. Ina tabbatar muku within 48 hours in kowane gidan man yana sayarwa, babu layi, ba wani abu. To ai rashin tsawatawa.
Na'am, injiniya, da wannan bari mu dan je hutun rabin lokaci.
Idan mu dawo kuma kawai sai mu shiga zagaye na ƙarshe baki ɗaya.
To wannan haka ke masu kallon mu, shirin jaridu mu kenan da ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. A yanzu kam sai mu ci a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, Gudanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa mu kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda a daidai nan mun shigo rukuni na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Barkam da Fata.
To wannan haka yake masu kallo, barkamu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. To a ranka daɗe, yanzu kan za mu fara ɗaukan wato kiraye kiraye. Assalamu alaikum rahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Aure fata Hajiya Faiza, babban bako, barkan ku da asuba.
To barkan ka dai, da muke tare kuma daga ina? Ba shi bane, Usman ne. Na'am.
To barka da shigowa.
To da farko dai bari in fara da magana da babban bako yayi ta kan cewa daga kan shugaban kasa zuwa kansila ya kamata a wannan raguwar kwanaki su kyautata wa al'umma. So magana ta gaskiya, ina ganin kamar abin da ake cewa jabbal kala, bakin alƙalami ya riga ya bushe. Kamar yadda Buhari ko a bayanansa na jiya na ji shi yana bayanin cewa shi alhamdulillahi duk alƙawarin da ya ɗauka 'yan Najeriya ya sauƙi, ya kuma cika musu dukkan alƙawarin da yi. So kaga shi yana godiya ne bisa ga abubuwan da yi wa al'umma, saboda ya san cewa kwanakinsa sun ƙare. Saboda haka daga kan shugaban majalisa ta dattawa da ta tarayya da gwamnoni, daga kan har zuwa kansila, su ma ya kamata su fito su yi al'umma irin waccan godiyar na abubuwan da suka yi wa al'umma. Kuma ta rage tamu talakawa, mu ma mu godiya da abin da aka yi mana, Allah isaka. Ta rage musu su kuma idan sun dawo cikin mu talakawa, domin suna dab da dawowa cikin mu, kowannen su zai sauka i dawo jiharsa i zauna, ko kuma i dawo karkararsa i zauna. To sannan sai i ga abin da i shuka, alkhairi ya shuka ko saɓaninsa, a nan zai gane wa idansa, domin a lokacin da yake mulki baya gani baya ji. To amma lokacin da ya sauka zai zo i gani i kuma ji. So da wannan muke musu su shugabanninmu fatan alkhairi, amma lokaci ya ƙure, babu wani abu da za a yi na gyara ko na wani mai a wannan 'yan kwanaki, babu shi, babu shi, na faɗa na sake faɗi. So a gurguje mu tafi akan maganar canjin kuɗi. So magana ta gaskiya, ni ina goyon bayan kada a ƙara ko kwana ɗaya a canjin kuɗin nan, domin 'yan Najeriya an ba su wadataccen lokaci, wata 3 aka ba wa 'yan Najeriya. Ya kyauta a wata 3 nan ko mai sai da kayan miya a ce ya buɗe asusun ajiya, wanda yanzu idan muka je siyan kayan miya zai gaya mana kawai ga a nan banki na, tura mun kayan miya 2,000, na siya 3,000, kawai tura masa wucewa ta. Ya kamata a ce an yi wannan. So a gurguje akan magana da shi Mai Mala Buni yake cewar ya kamata a ƙara wa jiharsa, domin a jihohi 17 guda uku ne kacal suke da bankuna, sauran ma 'yan ta'adda sun lalata waɗancan bankuna. To magana ta gaskiya, wannan magana kwan gaba kwan baki, domin Buhari kwanan nan shugaban ƙasa ije jiharsa ice ya magance tsaro 100% a jihar nan, kuma ina zaune a wajen nan bai tashi ya yi bayanin cewa ina da wannan matsalar ba. Saboda haka mu yanzu idan ya buɗe wannan magana ba ma goyon bayan sa, muna nan akan ra'ayin mu a bar wannan wa'adi na 31 ga wata, ko kwana ɗaya kada ƙara mana mu 'yan Najeriya. So da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya mai da babban bako gida lafiya, a tashi lafiya.
To muna godiya.
Amin, muna godiya.
To Malam Usman daga jihar Kano tare da wannan ra'ayi naka. Amma dai ya kamata a yi dubi tun da shi wannan gwamna ɗin har abin ya zo shi kuma bai wani ɗinsa ba. To amma dai ga wani bisa layi. Assalamu alaikum rahmatullah.
Ya katse.
To mun rasa wannan kira ɗin, amma kuma ga wani bisa layi yana shigowa. Ga dai lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna shiga cikin shirin domin bayyana naku ra'ayin. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
To barka da wa muke tare kuma daga ina?
To kuna tare da Abdullahi daga jihar Kwara.
To Malam Abdullahi, ko za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin ɗinka?
To, muna tare da kai. To, ina ganin wannan ya samu.
Saboda batun wannan kuɗin da ake faɗi, wancan ke faɗi da cewa
Har yanzu dai sai ka rage sauti akwatin talabijin ɗinka.
Uku. To bari na gaya muku, ko a can nasu Abuja.
Yawwa, ko ka kashe TV ko kuma ka bar wajen gaba ɗaya.
Mu a nan kawai ba mu ma ji labarin ba sai nan wata ɗaya.
Bai rage sautin ba.
To Malam Abdullahi, har yanzu dai sautin akwatin talabijin ɗinka yana shigowa cikin shirin, ba ma jin ka sosai. To yanzu muna tare da kai.
Kana ji?
Yawwa, muna sauraron ka.
So mu a nan ma ƙauye wallahi ba ma zuma batun ba ma in ba nan da wata ɗaya ba.
Subhanallahi. To a ina jin Malam Abdullahi.
Ina ga makatsi ba, ina ga Malam Abdullahi sai ya ƙara dawowa in ya shirya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Muna magana da Sa'idu daga Yola.
To Malam Sa'idu daga Yola a jihar Adamawa, ina gudumawar ka a cikin shirin?
Barka da shigowa.
Ina gaishe ku dukkan ku.
Muna amsawa. To amin, muna godiya.
Fahimci abin da yake gudana a ƙasa.
Amin, wannan haka yake.
To a bisa gaskiya mu ɗan Najeriya muna da matsaloli sosai, mu kanmu muke da matsalolin kanmu.
Na'am.
To abin da yake akwai dangane da wannan abubuwan, kullum mu ɗan Najeriya ba ma yi aikata abin da aka ce mun yi sai lokaci mun ga ya ƙure. Sai mu nemi hanyar da za mu fita mu gaya wa duniya akan cewa ba a ba mu lokaci ba. Kamar yadda ake faɗa, wanda yake da hakikanin kuɗinsa na rayuwarsa, wanda ya samu da kuɗinsa, kuma dama yana da akawun nashi da sauransu, kan kowane biya da aka bashi ba zai kai bankin ba, yana jira ne sai a'a sai ya ga sabon kuɗi da sauransu ne kafin ya ce zai ɗauki kuɗi ya je neman canji. To duk abubuwan nan ana yi ne, wasu suna yi don siyasa su ɓatawa wasu don su ci riba. Amma in dai a bisa gaskiya ne, kamar yadda aka ce wata 3 ba a samu an yi wannan al'amarin ba. Sannan kuma na biyu, abin da yake faruwa a ƙasar na ya ba mu talauci. Yaya za a ce shi NNPC Director General zai gama mutane akan cewa da mai fiye da lita biliyon 1 tun watan Nuwamba, har yanzu ba mu ga sauƙinsa ba a ƙasa? Ai mai ya ajiye yana jira sai me ya faru. To duk abubuwan nan da ake yi kuma Buhari sai ya zauna ya shiru da su, sai ka ce addu'a aka yi a kansa. Mu ka rasa menene yake faruwa da gwamnati. Mutum ya yi laifi ga shi na kiri-kiri ga laifi da mutum ya yi, amma sai ka ce kamar ana magana ana magana sai a shiru, magana ya bace haka. Lita 1000 yake mana yana tafiya Nuwamba, lita 1000 bi 1 billion yake, 1 billion liters, amma har yanzu ban ga mai a gidajen mai ba. Sannan kuma aka bar shi a yayi shiru. Ba cewa ya abubuwan nan ke faruwa ƙasar nan, Allah kawo mana sauƙi kawai. Amma gaskiya abubuwan da ake yana an yi sakaci da yawa, kowa yana abin da ya ga dama.
Amin ya Allah.
Sai ka je gidan mai ka gani an rubuta 250, sai ya gama zuba maka ya ce wai 310 ne.
Wannan haka yake. Subhanallah.
Wani rabu a kan bisa billahi. Yanzu za mu biya gaba ɗaya mu kanka masu mu ce mu ne muke kai za mu tura tikitin nasu a kotu. Sai ba gashi nan gashi a mitansa dubu naira 250 yake, amma da muka gama turawa yake min 310. Kuma ba wanda zai ce komai, ba wanda ba abin da za a yi da shi.
To a muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam. Malam Abdul Fatah, barka da warhaka.
To barkanka da SMD.
Injiniya, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri. Malama Fa'iza, barkan ku da ƙoƙari, sai ke kula tare da
Barkanmu.
Barkanmu.
To Abdul Fatah, maganar wannan deadline da kuma irin abubuwan da suke faruwa dangane da maganar sabon kuɗin nan, idan aka lura fa za a ga gaba ɗaya harkar gudanarwa abin da shafi tattalin arziki ba ta tsaya ai tun daga matakin wato ƙananan kasuwanninmu zuwa unguwanni zuwa manya-manyan hada-hada da ake da kuɗaɗe. Al'amarin ya tsaya tak, wanda wajibi ne ga mahukunta. An yadda ai da yawa sun gamsu dama cewar a wannan tsari ne mai kyau, amma time frame din, yanayin lokacin Ya zo da wani irin yanayi kuma ya takaita. To in haka ne, inda har ɗan ƙasa sun aminta majority cewar tsari ne mai kyau, me yasa su kuma suka kasa samar da tsari na awareness? Idan muna maganar ƙarancin fahimtar yadda tsarin yake a cikin birane, to ya ilahi ina kuma ƙauyukanmu da wanda akwai ƙauyen da za ka ga ko mota ma ba ta shiga sai mako mako, wanda ko banki ba su da su. Duk ya za a yi da irin waɗannan? Gwamnoni sun yi bacci. Kullum muna faɗa, idan gwamnatin tarayya ta zo da tsari, to isu kuma gwamnonin jihohi suna zama a bambance, ma'ana ba su tafiya a the same ground. Idan da lokacin da aka bujuro da wannan al'amari gwamnatocin jihohi su ma sun yunkuro, a bankokin nan fa a jihohin su suke, kuma suna transaction da su ta hanyar gudanar da kuɗaɗen jihohin. Me yasa har za a ce banki ya yi shekara 20, 30 a jiha amma ba shi da branch a karamar hukuma? Me yasa duk muka samu kan ma irin wannan? Sai yanzu ake jin wai gwamnan Yobe yana cewa wai ba shi da bankuna a ƙananan hukumomi wajen guda 10. Haka ake yi? Da haka tsari yake? To dole ne da manufa ta gwamnatin tarayya akan abin da ya shafi ci gaban ƙasa da tattalin arziki da jihohi ya zama suna the same ground. Wannan zai taimaka. Babu awareness a cikin tsarin nan. Akwai wanda message ma ba zai iya rubuta ma ba a waya, ya za ka yi da shi? Ballantana transaction ta mobile ko kuma USSD ko abin da ya kama da haka. To mu ba koka muke ba, amma dai a duba lokacin harkokin kuɗi sun tsaya. Yanzu banki sai ka ba shi hanci ya irga ma miliyan 100 ko miliyan 180. Banki ka tsaya kowa wannan zai ce ma akwai layi, amma za mu mun sani da mu da su mu muke lalata ƙasar mu. Muna da contribution a lalata ƙasar mu, mahukunta suna da contribution, amma idan ana biyan ka albashi, ana biyan ka tsari, me zai sa zai bula'in mana? Amma me zai sa a ce sai an ba da wani abu saboda abubuwa sun yawa kafin a yi ma? Na ganin gaskiya muna da matsala, mu gyara domin inganta ƙasar mu. Babu da ƙasar da tafi Najeriya, dole ne sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe mu gina ƙasar mu. Na gode, sabi daga jihar Lagos, a tashi lafiya.
To muna godiya, SMD.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul Fattah tare da Fa'iza da babban bako, ina muku barka da sanyin safiya.
To barka ki dai.
Sunana Fatima Isa, karamar su babbar su daga Yola, jihar Adamawa.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ki a cikin shirin?
To abin da yanzu zan faɗa a gurguje, Malam Abdul Fattah, shine na farko shugabanni su sani cewa su ji tsoron Allah, kuma duk yadda ka kai ga mulki baka kai ga Fir'auna ba, tun da kaga ƙarshen sa ko a tarihi zan iya cewa ka bibi tarihin sa ka sani, kuma kai ma ka san duk yadda ka kai ga tsawon mulki zaka sauka. Magana ta gaskiya, talakawa da suka sa rai suka ga cewa a kaf Najeriya babu wanda zai cire musu kitse a wuta kamar shugaban kasa Muhammadu Buhari, kuma shi karan kansa ya yi alfahari da haka, ya hau kan mumbari ya ce a Najeriya babu wanda zai iya sai shi. Kuma mutane sun masa kyakkyawan zato cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari zai yi koyi da irin su Sayyidina Umar, waɗanda suka sadaukar da ransu da lokacinsu da jin daɗinsu da rayuwarsu ga al'ummarsu. Talaka ya yi zaton cewa zai ga shugaban kasa Muhammadu Buhari a kasuwa yana duba al'umma yadda suke gudanar da rayuwarsu, yana shiga al'umma ba tare ma da jami'in tsaro ba saboda gaskiyarsa. Amma yau shugaban kasa na tabbatar da cewa ko nan da bakin gate ɗinsa bai isa ya fita shi kaɗai ba saboda bai yarda da kansa ba a yanzu. Don haka wajibi ne ya sani cewa al'umma sun sadaukar da rayuwarsu a kan shi, al'umma sun sadaukar da dukiyarsu a kan shi, amma yau suna cikin halin haula. Shugaban kasa ya yi shiru. Yana da damar da yau a halin da talaka yake ciki magana ɗaya shugaban kasa zai iya taka birki. Sannan ka duba a lokacin koronan nan, shugaban kasa aka saka doka a kowace jiha tsat gari ya tsaya. To kenan gwamnati tana da ƙarfin da za ta dakatar dukkanin wani ta'asa da kuma talauci da ake ciki, amma mutane sun yi shiru. To su sani mun zuba ido muna kallon su, kuma lokaci iya zuwa da wallahi ko kansila wani su ya fito ba zai samu ba. Muna muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Fatima daga Yola a jihar Adamawa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina kwanan ku, ina gajiya.
Da wa muke tare kuma daga ina?
Da farko dai ina babban bako barka da zuwa.
Menene sunan malamar?
Kuna tare da Firdausi Ibrahim daga Kano.
To malama Firdausi, ina gudumawar ki a cikin shirin?
Yanzu mu muna jan hankali ga Baba Buhari, muna so ya saki sabon kuɗi, saboda yanzu ana nan ana cewa ba za a karɓi tsofaffin kuɗinmu ba. Sannan kuma gashi an ki sakin mana sababbin kuɗi. To muna jan hankali ga Baba Buhari ya sakin mana kuɗaɗe don sabida yanzu talakawa ne za su shiga tashin hankali. Sabida babu kuɗi, bai saki sababbin kuɗi ba, sannan kuma gashi an rufe karɓan wa'innan.
Ana ƙoƙarin rufewa.
Dole talaka ya shiga tashin hankali.
Kwarai da gaske, wannan haka yake Malama Firdausi, muna godiya sosai.
To shi kenan, mun gode.
To mu ma muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Sabo mai injin daga nan Bakuru, Katsina Local Government.
To barka da shigowa, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To magana dai kuɗi ce gaskiya, wasu har an fara kin karɓa kuɗaɗen nan. Ko ni nan wajen da nake akwai wanda yanzu 200 kana son kashe ta ba ƙaramin tashin hankali ba ne ko neman canji.
Subhanallahi.
A nan jihar. Kuma kuɗaɗen ba yawa suke ba har zaman yanzu. Za ka yi ta nema ka nema ka nema ba ka gama sabbin ba kuma.
Subhana.
To abin da muke so da Allah dan ƙara bi ƙauyuka ƙauyuka a dan taimaka ma jama'a, akwai matsaloli za a shiga.
Na'am, to muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To barka dai, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, kai da abokin aikinka Malama Fa'iza, barkanku da safiya.
To barkanka dai.
Dan gwagwarmaya, dan kishin kasa, injiniya Bazazzage daga birnin Zaria, barka da safiya.
To Bazazzage ne daga Zaria.
Eh, Bazazzage daga birnin Zaria. Abdul Fattah, ka sani duk duniya ba birni, in kana neman birni aka ce birnin Zaria, to ko London kake, Zaria birni ce. Kware kuwa.
Eh, rijiyar manka guda nawa ne?
Ayya, ayya, kai kana da doya? Kana da doya?
To shi A je a noma ta can, ma ga wani mai ne, wani mota zai je ɗauko ta.
Kana da doya? Ko injiniya ka tambaye mu Abdul Fattah, yana da ABU Ahmadu Bello University. Yana da ABU Ahmadu Bello University.
Man ma kana da shi, man ma kana da shi, yanzu ba zai kai wata 6 ba za a tabbatar da na Zaria ma.
To kai tsaye, kamar suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya.
Na'am.
Injiniya, kai shehi, Allah ya saka maka da alkhairi.
Godiya nake.
Bari kalli maganar gidaya. Ina mamaki kamar yadda yan uwana mabuga waya wa'inda kafin shigo suka shigo. Ina mamaki irin maganar da suka yi. Ina mamaki irin a ce mutum wanda aka yi mai kyakkyawan zato, talaka yayi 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 ba dare ba rana, ya hana kashi sukuni, miji ya bata da mata, mata ta bata da miji, aka yi saki, wata tana naƙuda a gaban akwati aka ce je ki gida, ta haifi ɗanta a gaban akwati, iyakar ƴan uwanta mata suka zazani suka kewaye ta, wani na jin yunwa ya haƙura da yunwa, wani ana ba shi kuɗi ya haƙura da kuɗin, duka abubuwa kowa ya tattara muka danka mu Janar Muhammadu Buhari ƙuri'anmu saboda kyakkyawan zato da muka yi masa. Amma yau Janar Buhari ya ɗibo bululluka da duwatsu, ba tsakuwa ba, manyan duwatsu, ya watsa mana a ido, ya watsa mana a baki, shi ke cikin cikukunan yunwan da yake cikin mu kada ya ishe mu. Yanzu mu gidaya ne a gaban mu, kasan da ba ta da tsaro ake gudun hijira, mutum da inda aka haife shi da matan shi da 'ya'yan shi da dukiyan shi ya bar garin ya koma wani gari yana gudun hijira, ko ya koma wasu firamare ko wani wuri, har wannan ƙasar ne za a ce za a mana gidaya. Lallai gidaya abu ne mai muhimmanci, amma da ƙasar da suke zaune lafiya, waɗanda suke ƙasar suke cikin natsuwa, suke cikin abin da suka san ake yi akan gwamnati. Amma bai yiwuwa in dai da gwamnati da tsari mai kyau, akwai shugaban ƙasar da ya kamata da ministoci da 'yan majalisu, wai a ce yanzu a Najeriya magana gidaya ake yi. Wannan an nuna ba a san mulki ba, ba a iya mulki ba, saboda ba gidaya ne a gaban ba. Ƙasar da har yanzu ba tsaro, duk inda zaka je
Ilaihi raji'una. Da ka fita gida, iyalanka an ta kiran ka kenan, yanda ka fita lafiya Allah ya dawo da kai lafiya. Wannan kasa za ki kidaya, ba kidaya ne a gaban mu ba. Mu yanzu abin da muke so, Janar Buhari ya bar magana kidaya, yanda ya samu ƙasar mu ya dawo mana ita haka. Ina kira Abdul Fatah, saboda dama da na samu, ɗan mata na Yawuri da aka kwashe, shugaban kasa ya ji tsoron Allah. Yanzu saboda lalacewa, yanzu iyayensu, yanzu Abdul Fatah, ana sawa a gidajen TV, yanzu ana neman taimako ne saboda aka fito da wa'annan yara a daji. Gwamnatin tarayya ba ta da kuɗin za ta karɓo su ne. Ina gwamnatin jihar Kebbi?
A faɗaɗa, a taƙaita.
A Atiku Bagudu, yaran nan a makaranta aka ɗauke su. Su ji tsoron Allah, su karɓo 'yan matan Yawuri, saboda Allah zai tambaye sun ba su karɓo su ba. Kasa ba tsaro, ba zaman lafiya. Da fatan Allah ya mai da bako gida lafiya. Awal abin da fara daga cikin lafiya. Allah ka san sa wa gwamnatin da APC. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna magana da Hamisu Aba, gunduman Wuciciri, karamar hukumar Zaria, jihar Kaduna, Najeriya.
To barka da shigowa mutanen Zaria, jihar Kaduna.
Ina ma babban bako barka da zuwa, da fatan zai koma gida lafiya.
Allah ya sa haka.
Ina ma Allah godiya dangane da wannan fashin baki da wannan gidan talabijin mai albarka take mana. Muna jin daɗi dangane da wayar da kai da ake mana mu talakawa, musamman na karkara, wanda muke neman taimako ga Allah da gwamnatin Najeriya, ɓangaren tsaro, ɓangaren abin da za mu ci, ɓangaren zamantakewa da 'yan uwanmu, ɓangaren harkokin sana'o'inmu.
Na'am, to muna godiya.
To mu tsakani da Allah, in an cire fannin tsaro, tsaro dai ba tsaro a ƙauyaku tsakani da Allah. Kuma gashi yanzu abin da muke dan samu mu ci abinci na kasuwancinmu, an ce wannan canjin kuɗi ya taɓe mu. A yanzu a haka gashi za ka je kana ta kai siyayya a shago, ba za a ansa kuɗi ba. Kuma kai kuɗin na kullum talaka sai ya fita ya nemo abin da zai ci. To ina ya ga ya je ya ce fannan da zai ci na sati ɗaya ko na illa masha Allah, tun da su waɗannan gwamnati ba taimakon talakawa ne a gabansu wanda za su tsaya a taimaka ma al'umma ba. Wallahi tallahi, yanzu in ka shiga cikin Zaria jiya, yadda ka san ana gobe za a ɗauki azumi, kowa yana rududu ne sai abin da zai ci. To shi talaka wanda bai da abin da zai ci gobe da jibi, shi ko zai shiga wani hali ne? Sai ya fita ya je kodugo. To ka je kai kodugo ne kuma ba a ba da sababbin kuɗin. Ni dai tsakanina da Allah na ga 200 so ɗaya, na ga an ban 1000 sabuwa so ɗaya. To don girma Allah, ni kuma a mu a matsayin mu muna kasuwanci, ba a ba da sababbin, ta ina za ka ga su da za ka je ka kashe? Kuma kowane mai shago yana ba asara tsakani da Allah. Banki da kanta akwai wanda yana ajiya a bankin PSB, ya an gaya mai cewa ran 22 ga wata, tun shekaran jiya kenan, ba za su ƙara ansan kuɗi ba. To kaga shi ma mai shago in bai an samu ba laifi ba ne. To amma mu muna kira ga gwamnati, in tana inkara talakawa ne, tana kuma taimakon talakawa ne, ba tana taimakon kansu ba ne, to ta fito ce magana a dangane da wannan canjin kuɗi. Inda an buga kuɗin nan, banki ba za su ajiye ne, za su yi ado ne da kuɗin? Dole su fito su yaɗa ma jama'a. To ba shi a bankin, ina talaka zai je ya gansu? To ina kira ga gwamnatin Najeriya, dan Allah, dan girman Allah, in bi ana ma al'umma ne mulki, ba suna ma kansu da 'ya'yansu ba ne, to a fito a yi magana dangane da wannan canjin kuɗi. In kuma dama talakan arewa ne ake son a naƙasa, to shi kenan, sai a fito a yi mana magana. Dan yanzu a talakawan arewa a kashi 10, kashi 9.9 ba su da account number. To balantana ka ce za ka je sayayya a kai transfer. Kuma a cikin network ɗin Najeriya, shin an gyara network ɗin Najeriya da za a tambayi cewa duk abin da za ka siya kai transfer? A rinka magana domin Allah.
Muna da mintuna 6 gaba ɗaya a cikin shirin.
'Yan majalisunmu na wakilai da na tarayya su rinka sanin abin da suka je wakilta.
Taƙaita.
Wallahi Allah zai tambaye su. Kar su bari kawai a rinka maganar mai girma Buhari kadai akan abin da su ma mun tura su ne su wakilce mu, abin da zai dame mu su mana maganin shi. Da fatan Allah zai sa ku tashi lafiya. Ya ku 'yan majalisu, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa akwai lokacin kusa dawowa wajen mu, mu kuma za mu yi maganin mu da wannan katin zaɓen namu insha Allah.
To muna godiya.
Mai magana Hamisu Aba, gundumar Wucicir, kamar kuma Zaria, jihar.
Muna da mintuna 5 gaba ɗaya
To muna godiya. To wannan shine kira na ƙarshe a cikin shirin. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare daga ina?
A gurguje.
Ina magana da Injiniya Atiku Abubakar daga Kebbi State.
To mutanen Kebbi, na gudumar ka, injiniya.
To a gaskiya gwamnati kan an yi gwamnati, amma dai wallahi an samu failure 100%.
Subhanallah.
Saboda haka muna fatar talakawa yanzu dai sun ja da jikinsu.
Na'am.
Yanzu muna fatar talakawa za su tsaya su tantance in za a zaɓe, ba mai kuɗi aka zaɓe ba ko mai abin, mutanen nan da a cikinmu ya dace mu tsaya mu zaɓa, mu tantance, sannan mu ba su izini su wakilce mu.
Na'am.
Sannan 'yan majalisa su sani ba wai matsala ta Buhari ɗaya ce ba, mu mun ma ganin laifin su, don saboda su a gehen sa doka, idan can gehen federal government ta ce za a aiwatar da abu, suna da dama, suna da constitution ya ba su izini na su dakatar da wasu abubuwa na cin zarafin talakawa da ake, don saboda su a cikin talakawa suna talakawa sun kawai wakilta su zama idanu gare su, amma sai ga sun zamanto su ne ma ke kirkiro hanyoyi na zalunta talakawa.
Kwarai da gaske.
To lokaci ya yi yanzu kowa zai dawo gida, kuma za mu gani Allah su ya da bana kowa ya waye, za mu tsaya mu zaɓi cancanta, ba wai fati ba ko wani abu, ko wani wuri hake dan Allah ya so bana za mu zaɓe ka inda haka cancanta.
To muna godiya.
Muna kuma wanga program godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri.
To amin ya Allah.
Amin, muna
To a injiniya, ka dai ji kiraye-kirayen da aka yi ta yi daga sassa daban-daban. Ba mu san wani
A cikin mintuna 3.
To a gurguje dai, a cikin abubuwan da suka faɗi duka dai shine babba dai talaka ya san cewa shine mai 'yancin kansa in ya ga dama. Dama ta same shi yanzu, saura kwana 32 a zaɓe. Don haka ya kauda kwaɗayin son zuciyarsa, ya kauda kwaɗayin kansa, ya duba cancanta, ya duba kishin ƙasa, ya duba makomar ƙasarsa. Kada ya maganan fati komin girmansa, komin ƙanƙantan fati, kada kai ka nemi cancantan mutum. In mutumin kirki ne a cikin al'umma, da kan kansila har shugaban ƙasa, a zaɓe shi. Ka fidda batun cewa kai ɗan APC ne, ɗan PDP ne, NPP ne, Labour Party ko ne. A'a, mutum kake yi. In mutumin kirki ya fito a kowane fati yake, ka zaɓe shi. Duk wani wanda ya ɗauko abu ya baka, dama naka ne, ka karɓa, amma ka duba tsakaninka da Ubangiji, ka zaɓi mutumin kirki. In ka zaɓi mutumin kirki, kowace jiha aka samu mutanen kirki, kowace local government aka samu mutanen kirki, to ƙasar za ta samu makoma mai kyau. So yanzu ya saura gare ku talakawa, wuƙa da nama yana hannunku, ku yi ƙoƙari ku yi cancanta masu kishin ƙasa. Ba batun ɓangaranci, ba batun magana nawa sai nawa, kirki dai wa ke kishin ƙasa shine abin da za ku
Menene kiranka ga 'yan Najeriya dangane da zaɓen da yake tahowa?
Kirana ga 'yan Najeriya su ji tsoron Allah, su da Allah zaɓi. Zaɓin Allah shine zaɓi, zaɓin Allah shine zaɓi, zaɓin Allah shine zaɓi. Su kau da kuɗin duniya, su zaɓi cancanta, mutumin kirki, ko da abokin faɗan ka ne, in kasancewa na kirki ne, ka zaɓe shi. Shine wannan abin da nake fata.
To muna godiya sosai da wannan sharhin. To madalla masu kallon mu, fatan kun bibi shirin sharhin jaridun mutum daga farkon shirin har zuwa yanzu, kuma kun ga yadda shirin ya kasance a safiyar yau Talata. Sai kuma gobe Laraba da misalin ƙarfe 9 na safiya za ku ga mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridun mu. Muna fatan mun ilmantu, mun faɗakartu wani fannin, kuma mun nishaɗantu. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Injiniya Magaji Muhammad wanda yake mai shari na kan al'amuran yau da kullum, da haka nake mana fatan mu wani cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan Wa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.